Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewa ba ƙaramin kuskure Lukurawa suka tafka ba da suka bayyana a lokacin shugaba Tinubu, domin kuwa a cewarsa babu wanda zai takali gwamnatin jagaba ya kai labari. Duk da cewa wata kotu a nan jihar Kano ta yi wani hukunci da zai hana babban bankin ƙasa riƙewa ƙananan hukumomin jihar Kano kuɗaɗen wata-watan su. Ita kuwa jam'iyyar APC daga nata ɓangaren ta nemi kotu da ta dakatar da basu kuɗaɗen biyo bayan wata sabuwar ƙara da ta shigar. Da alama rikicin siyasar da ya dabaibaye ƙaramar hukumar Kumbotso ya zo ƙarshe a yau, biyo bayan rantsar da Honorable Bassap a matsayin zababben shugaban ƙaramar hukumar. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi kirarin cewa mutanen da ake kira Lukurawa da suke neman tayar da zaune tsaye a yankin arewa maso yammacin wannan ƙasa sun tafka babban kuskure da suka zo a lokacin mulkin Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa hakan na nuna da cewa za su ɗanɗana kudarsu. Bugu da ƙari ya tabbatar da cewa babu wanda ya taɓa ja da shugaban ƙasa Tinubu ya kai ga nasara. Kuma nan da ɗan lokaci ƙanƙani za su kwashi kashinsu a hannu ta yadda sai sun arce sun bar wannan ƙasa. Malam Nuhu Ribadu ya ce wannan ita ce Najeriya a shekarar 2024, kuma ina tabbatar muku da cewa duk wasu 'yan adawa sai sun rasa abin magana. Kuma idan kun lura a yanzu za ku ga cewa arewa maso gabashin wannan ƙasa na zaune lafiya da sauran wasu jihohi. Kasancewar a kullum 'yan ta'adda na guduwa, wasu kuma suna miƙa wuya. Sai dai kuma duk da wannan ikirari tare da cin alwashin da Malam Nuhu Ribadu ke yi na kakkaɓe 'yan ta'adda a Najeriya, daga ɓangaren 'yan adawa na jam'iyyar PDP irin su Sharfaddin Kantin Kwari na bayyana kalaman nasa da cewa kawai yayi su ne domin faranta ran shugaban ƙasa, domin kuwa har yanzu akwai 'yan ta'addar da suka zame wa gwamnatin tasu gagara ba ɗau.
Sama da shekara nawa ake maganar zancen Turji? Tun da Tinubu ya zo ake maganar Turji. Har yau ko hular Turji ba mu iya ganin an ɗauko ba. Yau Turji da kasan shugaban ƙasa ko gwamna haka yake zuwa a fadarsa kuma a cikin Najeriya. Shin ba ku san inda za ku ɗauko shi ba, ba ku san inda za ku kama shi ba? Mu maganar da muke so, a harkar tsaro ba a buƙatar siyasa a ciki. Hakkunan al'umma ne wajen mutum miliyan 200 da wani abu. Ya dace ku kare hakkin al'umma. Zancen a ce gwamnati tana ƙoƙari akan tsaro bai taso ba. Nan wutan NEPA sun kasa ɗaukan mataki a kanta. Da kansu suka fito suna cewa wutan NEPA 'yan ta'adda ne suke kashe ta. Kaga kenan ashe wutan NEPAn ma da muke sha 'yan ta'adda ne, in suka ga dama su kunna, in suka ga dama su sa abu su kashe. Mu maganar da muke yi, duk duniya ta yadda Atiku shi ya ci zaɓen ƙasar nan, akai abin da aka yi. Kuma ga 2027 nan ta taho, duk ɗan siyasar da yake in ya isa ya shiga rigar Tinubu, wallahi a wannan shekarar ritaya ce. Kun zo kun samu shinkafa a 20,000, yanzu tana 100,000 da wani abu. Kun samu siga bai fi 10,000 ba, yana wajen 90,000 da wani abu. A yanzu ga zancen haraji. Kai mutanen nan fa duk inda talaka zai shaƙi numfashi dannewa suke, sai ku zo kuna zuga Tinubu kuna cewa ai kaza. Magana ce ta ko ku so ko kada Allah ya sa ku zo. A harkar tsaro kun gaza, a harkar asibiti kun gana, a harkar tattalin arziki komai da ka sani gwamnatin nan ta gaza. In so kuke yi ku yi maganin tsaro mutane su yadda, yau mu ga an daina kashe 'yan uwanmu musamman 'yan arewa. Yanzu da madamai musamman arewa muke buƙata na noma, amma ga shugabanninmu na arewa muka ji an je yankin Inyamurai za a yi musu dam dam na noman rani guda 6, amma nan muna da wakilai sai dai su zo su dinga bayar da mashina da 100,000 ko 50,000, sun mai da mutane dabbobi, ba mu san me muke ba.
Sharfaddin Kantin Kwari daga jam'iyyar PDP kenan. Da yake har yanzu muna cikin jam'iyyar ta PDP da muka jiyo Honorable Aminu Gurgu Mai Fulu ya ara ya yafa dangane da rikicin da jam'iyyar NNPP take fama da shi, har ma yake mika wani sako ga sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da cewa saƙon da Honorable Dungurawa yake isarwa gare shi ba nashi ba ne, na jagoran Kwankwasiya ne, don haka ƙofar jam'iyyar ta PDP a buɗe take.
Wannan abin da ya taso na sa'insa tsakanin shugaban jam'iyyar NNPP da shi kansa Kawu Sumaila na zarge-zargen badakalu kala-kala wanda aka yi a kansa. To kakkawo ya manta wannan sako ne mana shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, ba saƙon dangura ba ne. Saboda haka tuni kuka ɗaura rigima da shi kansa shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, domin kai ne ka kwato yanci, kace a ba local gamman kuɗaɗen su, kace ka zaɓe ya koma ƙarƙashin federal gamman na local gamman, kuma abin da Madugu ya tsana kenan, domin kai tsatsa ne na Malam Ibrahim Shekarau, ko hannu baka bashi. Saboda haka abin da ya rage muku da alama ɗaki da suke surutu a kansa akan ya faɗi gaskiya, ku dawo jam'iyyar PDP da Kabiru Alhassan da Baffa Bichi da Ƙofa. Ina tabbatar muku intelligence report ɗin sun tsaigwanta mana kwanan nan za su koma jam'iyyar APC, da mun da shugaban gwamnatin da ya tsuguna muka ce ya haife ta ya yi wa APC aiki, kuka kareta mu, daga baya kuka gane gaskiya ne. Saboda haka duk wata tikiti wanda za a bada takara ba alfarma za a bai Abba ba, shine zai baka takara 2027. Haka abin da ya rage muku, ku dawo jam'iyyar PDP ƙarƙashin Yusuf Ado Kibiya, domin shine elected zaɓaɓɓe, mu taimaki mutane mu yi komai da yi. Kuma ina tabbatar muku wannan abin da shi kansa ma shi Abba Bichi da shi wannan shugaban jam'iyyar mai ruwan bai bayan shi ma ya farfaɗa masa maganganu da APC da NNPP duk ku dawo jam'iyyar PDP wanda aka saba.
Bayan Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ya kammala miƙa nashi goron gayyatar ga Sanata Kawu Sumaila, shi ma Baffa Yahaya daga jam'iyyar APC ya shigo da tashi nasihar ga jagoran kwangin zumar.
'Yan jam'iyyar APC ta jihar Kano, tun daga kan mai girma Murtala Sule Garo, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, da irin su Inuwa Waya, su AA Zaura, da duk waɗanda suka yi takarkaru a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, 'ya'yan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kuma suna da biyayya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma duk yake tsarin gidan jam'iyyar APC ƙarƙashin Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, suna yin biyayya ga jam'iyya. Haka dukkanin 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC mu yi ƙoƙari mu haɗa kai mu ƙara tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a jihar Kano don 2027 wayannan mutanen sun tashi daga aiki. Dama mai girma Malam Garba Yusuf Abubakar ya ga mu tarbiyyar Kawu Sumaila da tarbiyyar Kabiru Alhassan Rurum, wallahi ba tarbiyyar 'yan Kwankwasiya ba ce ba. Kishin Kawu Sumaila, ya zai a zo a gina al'umma, ya zai al'ummar jihar Kano ta ci gaba, kishin Kabiru Alhassan Rurum kenan. Saboda haka muke ƙara gaya Abdurrahman Kawu Sumaila, ka tsaya tsayin daka ka faɗa musu cewa lallai ga abin da Allah ya ce, ba biyayya ga abin halitta a cikin saɓawa mahalicci. Kuma lallai ne mai girma Abba Kabir Yusuf, amana al'ummar jihar Kano a hannunka take. In ka ce za ka yi wa wani tsari biyayya ba tsarin Allah ba, to an sauka daga wani layi.
A daidai lokacin da Baffa Yahaya ke baiwa Sanata Kawu Sumaila shawarar ya ci gaba da jajircewa akan aƙidarsa, shi kuma Honorable Suyudi Nasiru Ziyara daga jam'iyyar SDP kira yake ga jam'iyyar NNPP kan ta kori Kawun daga cikin jam'iyyar, yayin da su kuma a gefe guda daga ɓangaren su suna nan suna ci gaba da aikin yi masa kiranyi.
Na ji Sanata Ino Giginya, sanatan Kano ta Kudu, yana shirin kai jam'iyyar ANPP da shugabanta ƙara kotu akan zarginsa da suka yi waye akan wata badakalar kuɗi da aka yi a yankin ƙaramar kuma Sumaila na samar da ruwan sha da kuma gina stadium. Ina ba wa jam'iyya shawara, tunda ya ci moriyarta kuma yanzu yana nema ya mata butulci, kore shi daga jam'iyya. Idan kun kore shi daga jam'iyyar nan, to mu kuma dama muna yin shirin mar kiranye sakamakon ba abin da imana ya yi rab shekara 12 a Takai da Sumaila, ya zo yanzu yana sanata, amma ba inda za ka je ka ga aiki ƙwaya ɗaya wanda ya ijiye da zammar ci gaban Kano ta Kudu. To muna ba ku shawara da ku kore shi daga jam'iyyar nan. Mu kuma dama muna yin shirin mu na kiranye, mun gama da ƙaramar kuma Sumaila mun shiga Takai, to sai mu ga idan da kafarsa yake tsaye ba jingina a jikin mutane yake ba, sai ya ɗauko sabuwar jam'iyya ya zo ya tsaya takarar sanata.
Wataƙila wannan kira da Honorable Suyudi ke yi ya zaburar da magoya bayan Kwankwasiyar wajen tashi tsaye don ganin sun samar mata da mafita. Domin kuwa Jiyo Jamilu Shehu bakin ruwa muka yi na bayyana shirye-shiryen da suke da shi wajen kare tafiyar a ƙaramar hukumar Dala a wajen wata ziyara da suka kai wa Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Mai girma kwamishina, wannan ƙungiya mai albarka mun haɗa ta ne domin haɗa kan 'yan rediyo na ƙaramar hukumar Dala, wanda za mu tunkari ƙalubalen mai ƙalubale da mai kawo hari da wanda za mu tare da kuma wanda za mu kai wa hari a siyasance a harka ta rediyo a ƙaramar hukumar Dala. Saboda haka muka ƙirƙiri wannan ƙungiya, muka ɗebo waɗannan dakaru sojojin baka waɗanda suka ƙware a kai hari, suka ƙware a iya bada kariya, wanda dukkaninsu duk wanda ya tashi maka magana zaka san ya san abin da yake, kuma zaka san cewar magana ya ta hankali, kuma Magana ya wacce ya cancanci a duba ta, domin mu gabatar maka da shugabancinmu, kuma mu tabbatar maka da cewar za mu haɗa kai da ku a matsayinku na 'yan halak malak ɗin Kwankwasiya, 'yan halak malak ɗin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, 'yan halak malak ɗin mai girma gwamna. Za ku ba mu gudunmawa, za mu tunkari ƙalubalen wanda zai kawo Kwankwasiya shakkiyanci a ƙaramar hukumar da. Saboda haka muna so mu kai sako ga shi Aliyu Sani Madakin Gini. Mu a siyasa ya san suwaye mu, harka kuma ta rediyo ya san suwaye mu, ya yi karo da mu, ya ji mu. Yau shekara 11 tun da ya tenuwa farko, shekara ɗaya na fuskanci ba zai abin arziki ba, na sha talayi da shi. Har yau ba mu ƙara ƙulla amana da shi ba saboda na san bai da ita. Yau gashi jagoran da ya kafa tsarin, ya kafa harkas, kowa yake amfana, ya zo ya taɓa shi ko kuma na ce ya ci mutuncinsa. To muna so mu shaida masa wannan rigimar mu ya taro, kuma da mu zai kuma zai ji mu.
Kammala jawabin Jamilu Shehu Bakin Ruwa ke da wuya. Shi ma kwamishina Honorable Ibrahim Ali Namadi ya ɗora da nashi jawabin.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan ziyara kuma da wannan haɗin kai kuka samu gurin ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wani mutumin da yake so ya faɗa da Kwankwasiya, domin mu 'yan Kwankwasiya ne kuma amintattu a ciki. Haka kullum muke so mu ga masu amana waɗanda za a haɗu da su a ciyar da al'umma gaba. Da ma'anar Kwankwasiya shine cire mutane daga cikin ƙangi na babu, gina mutane su zama mutane, su ma su san cewa su mutane ne kuma suna da rana kuma suna da amfani da za su ba al'umma. Wannan shine abin da muka fahimta da Kwankwasiya. Saboda haka duk wanda zai zo ya ba da gudunmawa a tsari irin na Kwankwasiya, tsari na gaskiya, muna maraba da shi. Ɗaiɗaiku daga cikin ku muna da tarihin su, irin gwagwarmayar da aka yi a wannan tsarin, komai na duniya rabo ne.
Sai dai duk da waɗannan matakan da su Honorable Ibrahim Ali Namadi suke ɗauka ga masu sa kafar wando ɗaya da tsarin Kwankwasiyar, musamman ma a ƙaramar hukumar Dala, su kuma tsagen masu tawaye da tsarin tafiyar na ci gaba da godiya bisa irin yadda suke amfana a tafiyar Honorable Ali Sani Madaki, kamar yadda Hajiya Hawa Biddo ke bayyanawa.
Ni na fi kowa jin daɗin wannan rana saboda a tafiyan nan da ake Honorable Ali Sani Madakin Gini, shinkafa gwangwani biyu a gidan wani te masa wuya, aka ɗauki wannan shinkafa aka baka rabin buhu. Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya a madadin iyayen marayu da matasa da samari da dattawa da aka taimake su da wannan kaɓakin arziki. Mu ne masa godiya, Allah i mai tukuici da alhai. To ni in ban yi Honorable Ali Sani Madakin Gini ba, ni wa zan yi? Shine uban gidana a siyasa, shi na sani a siyasa, in yana ciki ina ciki, in ya tafi kuma na tafi, to me zan zauna na yi? Shine i taimake mu a cikin harkar siyasa. To ban yi Honorable Ali Sani Madakin Gini ba, ni wa zan yi? Ni fatan da nake masa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya kawo babbar kujera wacce tafi wannan, wacce za mu je Abuja mu murna mu guda.
Hajiya Hauwa Biddo Umar Lida a mazaɓar Yalwa kenan. Idan kuma shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, ana iya cewa al'ummar wannan ƙaramar hukuma abin da suke jira ya iso. Biyo bayan rantsar musu da shugaban wannan ƙaramar hukuma Honorable Har ma Comrade Umar Abdullahi Sheka ke barranta magoya bayan sabon shugaban da kalaman da wani bawan Allah yake yi da sunansa.
Ibrahim Gali Basaf.
Akwai wani yaro da ya zo yake maganar wani abba tsaya da kafar ka menene, yana ta wani tsokaci dai wanda ba ma zan iya faɗarsa ba. To gaskiyar magana ina so in shaida muku wannan yaron ba dan gidan tafiyar kuma Abdullahi Gali Basab ba ne ba. Kawai dai ya zo yana soki buhudinsa ne, mu ba ma mu san daga inda yake ba. Wasu kuma suna cewa nauyinsa ake ɗauka. Kawai ni abin da nake tunani shine da a baya na ɗan san yaron yana so ya zama ɗan sojan baka ne, shine yake so ya ɗan bi wasu hanyoyi, kuma ba haka ake zama sojan baka ba.
Dan ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa shi yasa kake ƙoƙarin baranta shi da siyasar gidan?
Ba haka nake nufi ba, ina gaya ma yana so ya zama ɗan sojan baka ne, kuma zama sojan baka ba haka ake yi ba. Kamata yayi ka tsaya ka yi maganganu masu amfani wanda duk wanda ya ji wannan maganar zai ce gwara ma da ka fito kai wannan maganar, ko kuma za ka iya samun ta goma shi a cikin siyasa.
To a yanzu ma ka sani ko waɗansu sun fito sun yaba da waɗancan kalamai da yi?
Waɗannan kalamai da ya yi, wallahi ba wanda ya yaba da su. Wasu ma suna cewa ba su taɓa ganin sa ba a siyasar Kumbotso, kuma ba ɗan siyasa ba ne ba.
Comrade Umar Abdullahi Sheka na kammala wannan bayani. Muka jiyo Imrana da Kasoye na yaba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin ayyukan da yake shimfiɗawa Kanawa.
Ina gode wa mai girma Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf yanda yake ƙoƙari a jihar Kano, sai dai mu yaba maka. Kullum ƙoƙari kake ka gajiyar da makiya, ka ɗauko aiki portfolio local government, musamman gyaran makarantu, gyaran azuzuwa, zubawa kujeru a makarantu. Muna mai tabbatar maka 2027 mai girma gwamna ka zama gwamna, ka gama karo na biyu.
Amma kuma daga wani ɓangaren ai mutane suna ganin baiken gwamnatin taku inda suke kokawa, gashi nan har wasu daga cikin 'yan jam'iyyar taku ma suna balle.
To ai ni wannan ba wannan magana na zo yi ba, babu wani gwamna da aka taɓa yi wanda yake aiki yake haɗa na kakansa da na babansa da na kakan kakansa yake ƙarasawa kamar mai girma Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf, musamman sallama kamsulolin nan da zai yi shi kan ba ƙaramin aiki ba ne. Ina godewa mai girma Alhaji na Goda yanda suka yi ƙoƙari suka karɓi mai girma Sunusi Kata Madobi ya zo da ɗimbin mutane.
Da kalaman na Imrana da kaso za mu sake yin dawayya zuwa ƙaramar hukumar Kumbotso, domin ɗaukar kalaman martani da muka jiyo Musbahu Taranci yana yi ga magoya bayan wani sanata da suke neman afkawa tsohon shugaban wannan ƙaramar hukuma a siyasance saboda kafa wata ƙungiya.
Mai girma tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso ya magana bai kama suna ba, ya ce za su kafa ƙungiya sai sun san asalin mutum. To amma abin mamaki, yaran sanata mai gashi sun yi ca sun dira a kansa. To in ba rami me ya kawo rami, me ya haɗa ka da wannan kalma? Bai ambaci sunan kowa ba. Kuma mu Alhaji Hassan duk a inda ya ce yana tare muna gurin, inda baya gurin ba ma gurin, domin siyasa yake shi ba da gaba ba, kuma ya yarda ya riƙe kowa da kowa duk lokacin mulkin sa, ba nuna bambancin jam'iyya ko da kai rigima da shi to iya nan da ta wuce. Kuma abin da Alhaji Hassan yake faɗa kalman nan shine ba a siyan ɗan Kano da kuɗi, ba a siyan Kano da kuɗi, da mutunci ake siyan kuɗi. Sanata mai gashi in ka sake za ka yi babin da baƙin ba kayan aiki ba sanata babu da gwamna. In ka taho tarihin Kano tun daga kan Kwankwaso na farko zuwa yanzu ba a siyan Kano da kuɗi. Duk abin da APC ta ci Kano ta yi, amma ba ta yi ba.
Sai dai duk da waɗannan kalamai da Musbahu Taranci ke yi ga wancan sanata, su kuma magoya bayan sanatan Kano ta Arewa na kallon babu zakaran gwajin dafi da ya kai Barau Maliya, kamar yadda Najib Ramat yake ba da tabbaci.
Tunda demokaradiyya ta tsaya a kafarta a jihar Kano, ba a taɓa samun wani jajirtaccen ɗan siyasa zakakuri wanda ya tsaya ya hidimta wa al'umma kamar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Mai girma sanata ya raba motoci ba mu san adadi ba, ya raba babura ba mu san adadi ba. In ana maganar ayyuka, ɓangaren ilimi ya yi hidima, ɓangaren titina, ɓangaren noma, ɓangaren sana'o'i ya ba wa mata keken ɗinki, ya raba jari, ya raba firij, babu abin da bai raba ba. Kuma kwana-kwanan nan sanata zai zo ya dubi 'yan jam'iyya na ƙasa waɗanda suke yi wa jam'iyya hidima, a ɗauko sama da mutum 1000 a raba musu baburan hawa, za a ɗauko sama da mutum 60 a raba musu motoci don su samu sauƙi a rayuwa su yi uzurorin gabansu. Da haka da muke jin wasu kwanakin baya suna wani gunaguni cewa sanata ya koma karɓar 'yan wasu jam'iyyar mai kaza da kaza, ya bar 'yan jam'iyya, wannan duk rashin fahimta ce da rashin iya gaza gani.
A daidai lokacin da Najib Ramat ke bayyana irin ayyukan da sanata Barau Maliya ke yi musu, shi kuma Honorable Lawan Bakani ke korafi yake yi ga sanatan Kano ta tsakiya bisa lasa musu zuma da yayi kan wani aiki da a yanzu ya ce an kwashe kayan aikin an yi gaba. Lamarin da yasa suka zama abba su ga tsuntsu ba su ga tarko.
Mun yi kira ga sanatanmu na Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Hanga kenan, akan ya zo ya mana aikin titin garin Babba. Ya kawo kayan aiki, an kwashe kayan aiki. Abu na biyu, na yi kira ga ɗan majalisarmu na Kura Madobi Garin Malam, ka zo kai mana aikin titin garin Babba, ba labari. Na kira ɗan majalisarmu na Kura Garin Malam a bisa ka zo kai mana aiki na titin garin Babba, kai ma ba labari. A jiya da daddare titin nan akwai mutanenmu sun dawo daga gona a mashin mai bodi kenan, sun daki wani rami sun fada a cikin ruwa. Mutum 20 ne a kan mashin ɗin nan, amma cikin yadda Allah mutum 14 sun fita, mutane shida Allah ya musu rasuwa, kuma Allah ya ji kansu da rahama. Wayannan mutane da muka ce ku zo ku yi mana titin garin Babba kuka ki, to ku shaida Lawan Bakanike fa yana nan ba gudu ba ja da baya a jam'iyyar mu ta NNPP. Ko ku zo ku yi mana aikin nan, ko kuma za mu maka ku a kotu.
Da kalaman na Honorable Lawan Bakanike, shirin zai leƙa ƙaramar hukumar Kazaure a can jihar Jigawa, inda muka jiyo Bello Gada Kazaure na sanya rigar kariya ga ministan tsaro Malam Badaru Abubakar ga masu son haɗa shi rigima da gwamnan jihar Malam Namadi Danmodi.
Na ji wasu makiya Sardaunan ministan tsaro waɗanda suka fito suna suka kuma suna son su haɗa rigima ko suna son rigima ta huru tsakanin mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi da kuma Sardaunan Ringim Badaru Abubakar ministan tsaro. To wani abu ya bani mamaki, domin waɗanda suka fito suna suka su na kalla, he na ga ɗaya makiyinsa ne, he na ga ɗaya kuma wanda yake kallon kamar Badar ya tare mar wata dama ce a duniya da zai samu bai samu ba, sai ya ɗauki laifin ya ɗora kan Badar. Waɗannan guda biyun dukkan su laifin ya ƙare akan Badar, bai ba su damar da suke zaton za su samu ba, suka kuma zama mutanen da ba sa ƙaunarsa. Domin in ba Haka ba, ai ita gaskiya sunanta gaskiya. Badar ya taimaki mai girma gwamna. Mai girma gwamna ba mu san shi a siyasar Jigawa ba. Mai girma gwamna Badar ya bashi kwamishinan kuɗi. Mai girma gwamna Badar ya bashi mataimakinsa. Mai girma gwamna Badar ya zahi ya zama gwamna domin me da amincewarsa ya zama gwamna, duk da suna cewa ba da yaddarsa ba, domin mun ga wanda ba da yaddar tasa ba kamar tsohon gwamna Sule Lamido da bai so PDP ta kafa gwamnati ba. Ai magajin nasa da ya zo takarar ta ɗiye shin akai kuma bai zama gwamnan ba. Inda ba da yawun gwamnatin jihar Jigawa suke ba da an taka musu birki an hana.
Daga can jihar Jigawan inda Bello Gada ke bayyana irin gudunmawar da Badaru ya baiwa gwamna Namadi a jam'iyyar APC. Za mu dawo cikin rigimar jagorancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, inda muka je Honorable Salisu Ibrahim Kafalma Gwale ke yin wata nasiha ga Malam Nura na Annabi dangane da abin da ya shafi ƙungiyar.
Tuna ita a kwance take, mutane an haɗa an ce esco an dawo da bawan Allah nan. Kai ban san menene naka na lalle sai an asasa rigimar nan ba. Ba daɗi asasa rigima. Da Aminu Black ɗin nan da Soja Kantin Kwarin nan sun zo na haɗu da su a Abuja kamar aminan juna, bacci ne ke raba su. Esco ɗin nan suka haɗu suka ce sun daidaita su. Kuma ka sani ba kowace rigima ce iyaye suke shiga ba, ko a rigima aure zaka ga iyaye ba sa shiga, sai a ce ku je ku sasanta kanku. Saboda haka magana uwar jam'iyya esco suka haɗu suka ce ga abin da suka yi. Ita jam'iyya uwa ce, idan mutanen ciki suka sasanta kansu sun rage mata aiki. Harkan nan zaɓe ce, bawan Allah naka zo aka ce an zaɓe shi, esco ɗin nan aka ce an zaɓe su, suka haɗu suka ce ga abin da suka yi. Ita jam'iyya uwa ta ce ga wani abu da ta yi domin 'ya'ya sun kasa sasanta kansu. In kaga uba da uwa sun shigo cikin harka sai dai 'ya'ya ba su sasanta kansu ba. To yanzu mutanen nan zaɓaɓɓu suka ce sun sasanta kansu ga abin da suka yi, kai kuma kana ta ƙoƙari, ya kamata ka zama mai nasiha mai daɗin ka a rigima.
Rufe bakin Honorable Salisu Ibrahim Kafalma ke da wuya ɗaya daga cikin jagororin da ake rigimar shugabancin a kansu. Wato Honorable Aminu Black Gwale ya shigo domin nuna godiyarsa ga ɗimbin magoya bayansa a wannan tafiya.
Na gode wa ESCO ɗinmu na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo da suka zauna council meeting suka tattauna suka gane muhimmanci na da ƙoƙari na da yanda aka riƙe amana muke tafiya gaba ɗaya, suka dawo da ni kan kujerata. Ina kira ga shugabancin jam'iyya na ƙasa da na jihar Kano, muna gode wa Allah kuma su ma muna gode musu, musamman jam'iyya a jihar Kano a ƙarƙashin ɗan sarki jikan sarki, yanda abubuwan da suka faru sun mutunta ni, mun yi maganganu na mutunci da su, sai dai na gode wa Allah. Dama an ce gaskiyar mutum ba ta karewa sai dai ƙaryar ka.
To amma mun jiyo sakataren ƙungiyar yana cewa har yanzu wato Ibrahim Soja Kantin Kwari shine yake jagorantar wannan.
Bakinsa ya ce ma akwai ESCO guda 28, ai akwai biyu sun bar jam'iyyar ma. Waɗanda suka tabbatar da ni suka da ni mutum 20 ne. Kuma yau waɗannan ESCO ɗin ko guda 20 ɗin ne suka zauna suka ce sun tuɓe shi ya tuɓu.
Sai dai duk da wannan godiya da Honorable Aminu Black Gwalen ke yi, ana iya cewa akwai sauran rana a kaba, domin kuwa Abdulrahman Lamuna ya ce a dawo da bako ya sha kwai, dan kuwa suna da ja dangane da jagorancin Aminu Black Gwale ɗin, kasancewar ba su san kowa a jagorancin wannan ƙungiya ba sai Ibrahim Soja.
Muna gode uwar jam'iyya abubuwan da ta yi wannan mu yan APC Media Forum Gawuna Garo, yadda ta tara mu gaba ɗaya kwanmu da kwarkwatan mu, ta ce ta tuba wane, ta naɗa wane, ta ɗauko mutumin kirki Ibrahim Soja maganin kurtun ɗan sanda ta bashi ciyama. Wannan abin da aka yi mu mun gamsu, jam'iyya ce take da iko ta ce ta cire ta naɗa, ba wani kawai ya zo ya kurɓi shayin sa sai shiga rediyo ya zo ya ce wai ya dawo da wani, wannan ba daidai ba ne ba, sai uwar jam'iyya da ta naɗa sannan ita za ta ce ta dawo da wani ta cire wani. Mu yan APC Media Forum Gawuna Garo mun gamsu Soja Kantin Kwari shine ciyaman har yau har gobe har jibi.
Kuma a wani tsagi na shugabancin ƙungiyar ta APC Media Forum sun ce sun cire shi daga kan wannan kujera, sun maida asalin wanda yake kai Aminu
Malam, jam'iyya uwar kowa, dan sarki jikan sarki shine ciyaman. Akwai Sarida a gabansa aka zo aka zauna, akwai Rabu Malida ta Central, akwai Ibrahim Tiga, akwai shugabanni wanda aka zo aka yi hukunci a gaban su, wanda duk dan APC Media Forum Gawuna Garo ya gamsu. Idan ka ɗauko Kawu Sumaila yana can yankin yana taimakon mutane.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Abdulrahman Lamuna shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo sai kuma 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a.